To, salamu alaikum masoyana. Wannan dai da magidanta da matan aure da mazajen su yake ba su kuɗi su je siyo cefane a kasuwa da samari. To, idan muka tashi rubuta food items, gashi nan dai a rubuta "things to buy in the market", food items. To, mu tabbatar wannan abu uku yana jiki. Gashi gari, siga and groundnut da gyaɗa kenan. To, yan nan matso kusa, a dinga haskawa, a dinga gani ɗaya bayan ɗaya. To, kun ga dai wannan gashi garin kwaki ne, kowa yana gani. Gashi nan garin kwaki ne zahiri, kowa yana gani. Yawwa, ɗaya kenan. Wannan kuma siga ne, gashi zahiri wannan siga ne. To, gashi kowa ya gani siga ne. Wannan kuma gashi gyaɗa ce mai gishiri soyayya, an ɓare ta. To, iyayenmu mata da magidanta da kuma matan aure da mazajen su suke ba kuɗi su je su yi cefane, to kan mu yi wasa da wannan abu uku, musamman masu ƙananan yara. Wannan garin kwakin nan da gyaɗa da siga yakan zama a matsayin lunch. Yara za su iya dawo daga makaranta, "Mama, baki gama girki ba," ko kuma abincin ranar da aka dafa ya karanci, sun ci ba su koshi ba, sai a jika yaran nan garin kwaki, a sa musu siga da gyaɗa, sai su sha. Mu dinga ƙoƙari magidanta, idan za mu siyo kayan abinci a kasuwa, mu rubuta wannan abu guda uku nan. Uwar gida, idan mijin ke baki kuɗin cefane, lokacin da kike rubuta food items da ake siya a kasuwa, ki tabbatar ki rubuta wannan abu uku nan. Na ga ba ma yara ba, akwai magidantan ma da suke son shan garin kwaki, akwai matan ma da suke so su sha garin kwaki. To, mu yi ƙoƙari saboda gaskiya wannan abu uku nan shi ma yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar amfani a tare da mu. Samari ma za su ce ta yi wani nan da me take cewa, ni ba aure ne da ni ba. A'a, kai ma za ka yi aure, za ka zama magidanci, za ka zama baba, za ka tara yara. Wannan darasin na kowa da kowa ne, da matan auren da magidanta da zaurawa da samari da 'yan mata. Ke ma budurwa, gobe za ki yi aure, ki tafi gidan miji, ke ma ki tara 'ya'ya. To, wannan bidiyon ba na kowa da kowa ne. Mu yi ƙoƙari mu ga muna da irin wannan kaɗan abin nan. Gashi nan dai za a ga dai ana renawa. To, duk abin da ake, wannan abin da kike gani kina rena, ko amma wannan abin da kake gani kana renawa, to abu ne mai matukan muhimmanci, abu ne mai matukan muhimmanci, mai amfani a gari, a wajenmu da kuma 'ya'yanmu. To masoyana, ina muku fatan alheri. I love all my fans. Ku ci gaba da kallon Dumbari TV a cikin YouTube. Ina yi wa duk masoyana fatan alheri. Amin.